Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Nostalgia ta farka bayan harin da ta kai kan Ayubu. A daidai wannan lokaci dai kuma tana ta sake-sake a cikin ranta akan makomarta. A lokaci na gaba da ta buɗe ido, tana cikin kurkuku, babu komai a wajen sai duhu. A hankali ganinta ya dawo daidai. Ƙaramin ɗaki ne da ƙofa mai raga-raga irin ta kurkuku. Akwai zane-zane wanda aka yi da jini a jikin bango. Wataƙila saboda daɗewa zanen ya fara yin baƙi yana gogewa. Nostalgia tana kwance a kan tantagaryar ƙasa da kuma ankwa a hannunta. Ganin wajen ya tuna mata da kogon da ta fara gamuwa da tururuwa Zulai Kalken. Shin har yanzu tururuwar tana can wancan ƙauye tana jiranta? Abubuwa da yawa sun faru tsakanin jiya da yau, to amma idan za ta iya tunawa, sun fita da tururuwa kamar yadda suka saba domin dai su ɗan zagaye gari. A nan ta game da Inara kuma ta tuno da duk abubuwan da ta manta. Hakan ya sa ta tafi daular Danizawa kai tsaye domin ɗaukar fansa. Abu kuma mafi muhimmanci, ta samu ta ɗauki fansa akan Ayubu. Abin da ta masa zai tashi kansa daga aiki ko da kuwa bata samu ta kashe shi ba. Ba fa zai ƙara iya yin komai ba, abinci ma sai dai a bashi a baka. Yanzu kawai hanyar guduwa za ta nema. Iluri yana tare da Ayuba a lokacin da abin ya faru, kuma tabbas mutanensa su ne za su kama ta, saboda haka zai yi wuya su kashe ta. Musamman duba ga cewa sun jira ta farka, da suna so to da za su iya kashe ta kafin ma ta tashi. A wannan lokaci Nostalgia ta samu wata nutsuwa a ranta. Tana jin cewa koma me zai same ta ba ta da sauran damuwa, tunda dai ba za ta mutu da baƙin ciki a ranta ba. To a nan muka tsaya a wancan karatu, a yanzu za mu ɗora. Kai, wani ɓangare na zuciyarta so yake yi su kashe ta. Kaga idan ta mutu ba ta buƙatar ta fuskanci armar da abin kunyar da ta aikata. Wata zuciyar tana gaya mata kada ta gaya masa. To amma ta san ba za ta iya ɓoye wa mijin nata gaskiya al'amarin da ya faru ba. Ta rintsa ido, duhun ɗakin baya damunta, duhun da ke cikin zuciyarta ya fi wanda take gani da idonta yawa. A lokuta irin wannan babu abin da za ta yi banda ta jira ƙaddara. Nostalgia. Wata murya wadda ta wanzu tana ji a tsawon watannin da suka wuce ta shiga kunnenta. Zulaik? Nostalgia ta juya wajen da ta ji murya. A, kin gane muryata kenan. Zuwa na yi domin na yi miki godiya. Kin taimake ni. Ko kaɗan Nostalgia ba ta fahimci abin da yake faruwa ba. Me ya kawo Zulaik nan? Shin hakan yana nufin ba a kama ta ba kenan? To amma kuma me take yi da ankwa a hannu? Ta ƙara kallon hannunta domin dai ta tabbatar ankwa ce. Me ya faru? Inji Nostalgia, muryar tana rawa. Abin da ya faru shine kin taimake ni na kashe Alu Mai Sango, babban maƙiyin shugaba Bihanzin, inji Zulaik. A lokacin ta fito fili Nostalgia ta ganta, maimakon tururuwa mutum ce kamar ta. Nusi, inji Nostalgia, kusan dukkan abubuwan da ke faruwa ba su ma gama shiga kanta ba, to amma kuma ko a wane yanayi ta tsinci kanta ba za ta manta da kamannin Nusi ba. Zulaik ta girgiza kai. Ba ita ba ce, muna dai kama. Tururuwa. Nostalgia ta ji ranta ya fara tafasa. Zulaik ta ƙara girgiza kai. A idanunki ne nake tururuwa, amma wannan ita ce kamata ta asali. Nostalgia ta rintse ido. Wai menene yake faruwa? Zulaik ta canza daga tururuwa zuwa mutum, kuma duk a cikin dare ɗaya. Sannan kuma ta koma tana kama da Nusi. Daɗin daɗawa tana gaya mata wai ta taimaka mata ta kashe Alu Mai Sango. Shin har yanzu mafarkin take yi ne? Tun a farkon lokaci Bihanzin shi kaɗai ne sarki. Shashanci ne da rashin sani yake sawa mutane suke yi masa tawaye. Tabbas da bani ya dama ya san me yake tunkara da ba zai yi jayayya ba. Zulaik ta ɗan yi shiru da bayani tana kallon Nostalgia a inda take kwance. Bayan ɗan lokaci budurwar kawai ta juya ta tafi. Har yanzu Nostalgia ba ta fahimci abin da yake faruwa ba ko kaɗan. To amma sunan Bihanzin da aka faɗa ya sa ranta ya yi baƙi.
Yana kururuwa yana tafasa. Biyanzin shi ne uban da ya kashe ta. Ba ta so ta tuna irin abubuwan da suka faru a tsakaninsu da kuma kai komo da aka yi a lokacin yaƙin sarakunan Jinzida. Me ya sa Zulaik take ƙoƙarin tuno mata? Nostalgia ta rufe ido, tana tunani, ko da yake zai fi kyau a ce tana zulumi ba tunani ba, domin kuwa tunanin ma ya ƙi yiwuwa a gare ta. Tana kwance ta ji takun sahu yana gabatowa inda take, bata motsa ba har yanzu, amma kuma zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Wani ɓangaren na jikinta yana gaya mata ta fita da gudu, to amma kuma tana cikin ankwa kuma ba mata da wajen gudu tunda dai a cikin ɗaki take a kulle. Tana kwance ta ji an buɗe ƙofa, ta ɗaga ido domin ta ga waye. A daidai wannan lokaci sai take jin a ranta Bihanzin za ta gani. Saboda haka ta kasa juyawa ta kalli mutumin da ya zo. Sai dai shi kuma mutumin sai ya yi tunanin rashin juyowar tata ganinsa ne ba ta sanyi. ‘Yar uwa. Nostalgia ta juyo a fusace, ta gane muryar sarai. Kiru, me kake yi a nan? Kiru ya so ya yi mata murmushi domin ya daɗe yana hango wannan rana da za su haɗu a cikin ransa, ranar da zai gana da ‘yar uwarsa. To amma kuma sai ya ƙare da yin yaƙi, ba shi da ƙarfin zuciyar yin murmushi ko kaɗan. Gwiwa a sanyaye ya ƙarasa ya miƙa mata gorar ruwa. Nostalgia ta yi shiru tana kallonsa. Ba ta san me take ji a ranta ba. Fushi ne, tsana ce, baƙin ciki ne, ko kuma dai wani abun ne ma na daban wanda bata sani ba. Bata karɓi gorar ruwan ba har sai da dai ya gaji ya ajiye a gefe ya kuma koma gefe ya zauna. Ya kike? Nostalgia ta saki dariya mai ɗaci bayan ƙoƙarin kashe ta da suka yi a lokuta sama da ɗaya. A yanzu kuma yana tambayar ta yaya take. Ba na ta ɗaga masa hannu ya dakata, ko kaɗan ba ta son jin labarin da zai faɗa. Me ya kawo ka? Ya ɗan yi shiru yana kallonta kafin ya gyaɗa kai. Ya cancanci ta ji haushinsa, saboda haka bai damu da duk wani furici da za ta yi masa ba. Bai san shirin mahaifinsa na kashe ta ba a lokacin yaƙin sarakunan Jinzida. To amma lokacin da abin ya faru yana kallo bai yi komai a kai ba. Hasali ma ya goyi bayan mahaifinsa kuma har yanzu yana goyon bayan mahaifin nasa. Wanda hakan ya sa yake ganin bai kamata ya nemi yafiya ba ko kaɗan a wajenta. An saka ni na fitar da ke daga wannan kurkuku na kai ki kwanar Jalsin inda yake kusa da garin Melmusa, in ji Kiru. Nostalgia ta rintse ido cikin rashin fahimta. Ba ta san wani gari Melmusa ba, balle ta san wani kwanar Jalsin. Wataƙila ɗan uwan nata ya fahimci haka, saboda haka ya wuce gaba da bayani. Kin haura shekara guda a nan a ɗaure. A duk tsawon wannan lokaci ni ne nake zuwa ina baki abinci da ruwa. Wataƙila hukunci mahaifina yake so ya yi min akan haka. Wataƙila kuma yana so ne kawai ya ƙona min rai. Amma saboda zuwa wajenki da nake yi kullum, ya sa Bihanzin ya umarce ni da na yi ƙoƙarin sawa ki yadda da ni. Daga nan sai na nuna miki zan taimake ki ki gudu. Ta haka sai na yi amfani da wannan dama na kai ki kwanar Jalsin inda mutanen Alu za su kama ki. Zulaikalken ta taimaka, ta gaya mata cewa ta taimaka mata wajen kashe Alu mai sango. Yanzu kuma shi ma Kiru yana magana za a kai ta inda mutanen Alu mai sango za su kama ta. Ta ɗan fara gane inda aka dosa. To amma saboda girman abin tana so ta ji daga bakinsu. Shin duk abubuwan da suka faru a tsawon watannin da suka wuce a cikin mafarki kawai suka faru? Abin bai faru ba a gaske? Ka ce na haura shekara ɗaya ana. Kiru ya gyaɗa kai. Zulaikal Ken ta fi kowa ƙwarewa a fannin tunani a faɗin duniya. Bihanzin yana da saka hannu a tururuwan da kika gani. Amma duk wani abu da kika gani ya faru kafin wannan rana duk Zulaikal Ken ce ta saka miki a cikin kanki. Abin da kawai na sani ya faru shine shekaran jiya waccan kin fita zuwa daular Alu mai sango, kin kuma yi sanadiyar faɗowar sarkin daga kan doki.
Har yanzu ba mu da cikakkiyar masaniyar ko ya mutu, to amma tabbas kin yi masa rauni mai yawa, kuma mutanensa suna neman ki za su kashe. Hakan ya sa Bihanzin yake so na kai ki inda za su kama ki. Saboda haka kenan garin tururuwan da ta gani da Inara da suka haɗu da shi da kuma Ayubu da ta je ta kashe duk a cikin kanta ne. Ko da yake abin ya faru, to amma kuma abin da ake so a ce mata shine abin da ta gani daban da gaskiya. Kamar dai akwai wata na'ura ta tsafi da aka saka a cikin kanta wadda take gyara duk abin da ta gani. Ita a nata idon tana ganin Ayubu, to amma a zahiri ba shi ba ne, wani mutum ne mai suna Alu Mai Sakko. A yadda abubuwan suka kasance, rabi sun faru a gaske, rabi kuma a cikin ƙwaƙwalwarta suka faru. Misali, horon da ta karɓa a wajen Zulaikal Ken da kuma wannan tururuwan mai suna Mamiyal Ken da kuma duk farautar da suka yi tare da wannan tururuwai da yadda ma suka saba, duk a cikin mafarki ne. Amma kuma ɗaya ɓangaren inda ta kashe Ayubu ya faru a gaske. Sai dai abin da ya faru yana da bambanci da ita abin da ta gani. Zulaikal Ken da Bihanzin suna amfani da fasahar gaskiya, in ji Kiru, a ƙoƙarinsa na kwantar mata da hankali. Kamar yana so ya gaya mata cewa hankali ba zai ɗauki al'amarin wannan mutane biyu ba. Idan mata ce za ta yi amfani da hankali wajen gane halayensu, to kawai za ta ɓata wa kanta lokaci ne. Nostalgia ta yi shiru tsawon lokaci, aƙalla dai duk abin da ya faru kafin ta haɗu da tururuwan gaskiya ne. Kuma har yanzu ba ta kashe Ayubu ba, sannan kuma ba ta san inda Ahmad da sauran 'yan uwanta suke ba. Ta san yanzu ba lokacin kuka ba ne, to amma a duk sanda ta tuna abin da ya faru da ita, sai ta ji hawaye suna zuba daga idonta. Wainusi ta gane Ahmad, ta gane Ayubu kuma ba Ahmad ba ne, to amma ita ta kasa ganewa. Zan mayar da ke sama, in ji Kiru. Kuma duk abin da za ki yi, kada ki bari mutanen Alu su kama ki. Suna amfani da wani addini mai suna Musulunci. A wajensu duk wanda ya kashe wani shi ma kashe shi za a yi. Komai muƙaminsa kuma komai girmansa. Kin kashe musu mutane da yawa a harin da kika kai, sannan kuma kin yi ƙoƙarin kashe musu sarki. Tabbas ba za ki kwana ba idan suka kama ki. Idan so kuke yi na mutu, me zai hana ba za ku kashe ni ba kawai da kanku? Ina ganin kamar hakan zai fi muku sauƙi, in ji Nostalgia. Kiri ya ɗan yi dariya, duk wannan ya san shirin mahaifinsa ne. Bihanzin yana so Alu ko kuma mutanensa su kashe Nostalgia ta hannunsu. Ta hakan zai haɗa sarkin faɗa da Ahmad. Maimakon su haɗa kai, sai dai su yaƙi kansu su kuma kashe kansu. Ya yi ƙoƙarin yi mata bayanin hakan, to amma Nostalgia kawai kallonsa take sama da ƙasa. Ta wace hanya za ta gane duk abin da yake faɗa gaskiya ne? Wataƙila duk wannan wani shirin ne na Zulaikal Ken. Wataƙila matar ta ƙara shiga cikin kanta ne ba tare da ta sani ba. Akwai yiwuwar ma ba da Kira take magana ba a yanzu. To amma Nostalgia ba ta da hanyar gane abin da yake faruwa a wannan lokaci, saboda haka dole ta yadda da abin da ɗan uwan nata yake faɗa. Babu inda zan ci, in ji Nostalgia. Don haka Kiri ya matse fuska cikin rashin fahimta. Me yasa take so ta zauna a cikin kurkuku bayan ga dama ta samu da za ta tsira? Can sai ya yi murmushi cikin fahimta. Kina ganin idan kin ma koma wajen Ahmad za ki haɗa shi faɗa ne kawai da Alu ko? To amma ni ina ganin idan kuma baki koma ba Bihanzin zai kashe ki. Nostalgia ta kaɗa kafaɗa. Wataƙila hakan shine abin da ya fi dacewa da ni. Jin amsar da ta bashi ya koma ya jingina da bango. Ko kaɗan wannan ba ita ce Nostalgian da ya sani ba. Babu annishuwa a fuskarta, dukkan kyawunta ya ɓace. Wataƙila da bai taso tare da ita ba, da sai ya ce ma ba ƙanwarsa ba ce, wata ce daban ko kuma ƙanwarta. Banda rashin annashuwa akwai yanayi na ɗebe haso a tattare da ita. Ya saba ganin irin wannan kama a Fuskar wanda aka yanke hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Tabbas ‘'yar uwar tasa tana cikin yanayi na tsananin damuwa. Bai san me zai ce ya kwantar mata da hankali ba, hasali ma shi kansa yana daga cikin wanda suka janyo ta shiga cikin wannan hali da take ciki. Babu kuma yadda zai iya canza abin da ya riga ya faru. Komai ya faru, Ahmad zai taimake ki. Ki koma wajensa. Ina tsoron mahaifina ya bakki a nan ki riɓe, ko kuma ma kawai ya sa a kashe ki. Nostalgia ta ji me ya ce, amma bata ba shi amsa ba. Hannayenta kawai take kallo wanda suke ɗaure a cikin anka. Ko yaushe za ta zama mai taimako a wajen Ahmad kamar Nusi. Kiri ya ji danshi a fuskarsa, ya kai hannu wajen ya sosa inda ya ga ashe hawaye ne suke zuba daga idanunsa. Ya yi sauri ya goge kafin Nostalgia ta ɗago kai. Tsawon lokaci suna zaune babu wanda ya ce komai. Kiri ya miƙe a hankali ya nufi ƙofa, ba ta ce masa komai ba har ya fice. Bai rufe ƙofa ba, wataƙila ko yana ba ta dama ne ta gudu idan tana so. To amma Nostalgia ba ta motsa daga inda take ba, ta ci gaba da kallonsa har zuwa lokacin da ya ƙure. To bari mu ajiye ɓangaren Nostalgia a gefe mu koma ɓangaren Ahmad. Ahmad ya saurari dukkan abin da Babar ya zo da shi. Bayan doguwar tattaunawa, dukansu sun amince su zuba wa Ikenga da alƙalan Equatorial ido zuwa wani lokaci domin dai su ga me za su aikata. A ɓangare guda kuma hankalin kowa ya dawo kan ragowar kwamandan Ahmad guda biyu, Inara da Lamarudu da kuma matarsa Nostalgia. Kowa a wajen ya kawo shawara akan yadda yake ganin za a nemo su. A ƙarshe, Ahmad ɗamara ya ɗaura ya kuma fita nema, yana jin alamun Inara ta hanyar miyurarsa. Kuma duk da bai san haƙiƙanin ina zai same shi ba, to amma ya san wajen da ya kamata ya fara dubawa. Daɗin daɗawa yana saka rai idan ya matsa kusa da wajen zai ji haƙiƙanin inda Inara yake, saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗauki hanya. Ahmad ne a kan gaba, a bayansa akwai Nusi da Fatima da Cokali da Nila da Bafara. Salsan Nusi da kuma su ma salsansu suna biye da su a kan dokuna. Ba a bar kowa a gida ba sai Nuran mai fasahar noma da kuma Kalman, su ma ɗin saboda kawai su ci gaba da kula da gidan ne da kuma sauran albarkatun noma da aka bari. Yau kwanan wannan tawaga bakwai suna tafiya. Tuni sun shiga ƙofofin Ichigan da dama kuma sun sauko doron ƙasa ta huɗu. Daidai wannan lokaci suna tsaye a gaban ramukan da za su kai mutum duniyar ƙarƙashin ƙasa. A nan kake jin alamunsa? Fatima ta tambayi Ahmad. Ya gyaɗa kai yana nuna ɗaya daga cikin ramukan da ke gabansu. Bayan 'yan shirye-shirye kowa ya matso kusa da Ahmad, inda ya amfani da fasaha aiban shisu ya aika su zuwa cikin duniyar ƙarƙashin ƙasa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A daular Dinazawa suka bayyana. Ba wannan ne karo na farko da suka zo wannan gari ba, kuma kowa a cikinsu ya san inda suke. Suna nesa da garin inda masu gadi ba za su samu wasu ba. Ahmad yana tuno abin da Ilori ya yi masa a lokaci na ƙarshe da ya zo wannan gari, yana ji a ransa kamar ya ƙarasa ya yi ramuwar gayya. To amma Ilori ya mutu a yaƙin doron ƙasa ta biyu, kuma ko da ma yana da rai, a yanzu Ahmad ba shi da lokacinsa. Suka juya suka nufi cikin daji, tsawon kwanaki suna tafiya kafin su iso wani guri mai yawan tsaunuka. Ahmad yana jin yanayin izzar Inara a gurin, to amma abin mamaki ya rasa daga ina take tahowa duk kuwa da ya matso kusa da ita. Ya tashi sama akan iska ya dunƙule hannu, hannun nasa ya juye zuwa walƙiya, hannun Aradu. Tuni dukkan mutanen da ke tare da Ahmad suka kula da abin da zai aikata, saboda haka suka ja da baya. Dunƙulen walƙiya ya sauka a wajen, kai tsaye tsaunukan suka narke suka bi iska. Suka jira a gefe ƙura ta lafa kafin su duba komai da idanunsu. Abin mamaki babu komai a wajen sai fili, kuma har yanzu Ahmad bai daina jin yanayin izzar Inara ta cikin miyurarsa ba. Ahmad ya ba da umarni suka hau haka, suka haƙe ƙasar wajen baki ɗaya, to amma abin mamaki har Har yanzu ba su ga komai ba. Daga baya dole dai suka haƙura suka koma gefe suka kafa tenti. Wataƙila idan suka ɗan jira su ga Inara ya fito ya bayyana a gabansu. To a nan za mu da tsaya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada manta a danna mana subscribe idan ana sauraron wannan karatu ne daga tashar mu ta YouTube.